Allah ya saka da alkhairi. Kafin gabatar da saƙonna da tambayoyi, da Allah zai amfani da wannan dama da in yi kira ga abokan aiki, musamman masu kafafen yada wato bayanai daban-daban, tun daga na yanar gizo da sauransu. An ba mu isassan lokaci wanda ya kamata a ce muna anan masallaci. Ya kamata mu da kiyayewa, amana ce muka ɗauka. Idan mutum ya sanya da wani aiki na sai ya turo wani. Ka'idan nan masallaci, da zarar an wuce ka, sai dai kai haƙuri ka ansa ga abokin aikinka, domin malam yana son a ɗauki waɗannan bayanai kammalallunsu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Allah shi ba mu ikon kyautatawa. Haka ma an ce a sanar da al'umma cewa insha Allah akwai zana'iza da zarar an kammala wannan karatu.
To, kashi abin da muka faɗi kenan.
Sai saƙon na da tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, kawai da kai bayani a baya, akwai wata bawan Allah da ya rubuto, ya ce yana da marayu guda 10, to Allah yana suna neman gudunmuwa ka taƙaice kenan, kuma ga lambar waya sun baya kamar haka: 07041953858, ko kuma 07038645793. Allah ba da.
To, duk gudunmawar da ta shahi hukumar zakka da waƙafi, to can aka je aka zuwa a kai. Akwai ES wanda azzanne, ni ba ofis nike ba, ba zuwa ba zanne nike ofis ba, shugabanci dai ne na sa ido, amma can aka kai takarda. Sannan in an ka rubuto ga shi wanga kwamitin marayu na nan masallaci, ƙaramin kwamitin marayu, to shi kuma sai a miƙa masu kwamitin. Abin da ya sa ni wannan bayani, saboda mutane sai su yi ta kai takardu ko kuma su yi ta zuwa hukumar zakka su ce wurin malam sun ka zo, to ba za ka ga malam ba, tunda shi ba zanne yake can ba, ba shi sai in za a yi wani abu ne ya tahi, amma akwai sakataren zartarwa. Wannan shi ne. Sannan kuma yanzu ana na ana ta gyara ma marayu 40,000 ɗin nan da an da rijista a hukumar zakka, to su ne aka ta gyara ma takardunsu. Yanzu ba su ce ka sabbi su kai ba, sai an ga an gyara ma waɗannan, an tabbatar da ga abin da za a ba su, sannan a karɓi sabbi. Amma dai sauran wurare da aka tallafa ma marayu da cibiyoyin marayu, duk ya kamata irin waɗannan a kai takardun can ne. Don haka yanzu wannan takarda sai ku ba Alhaji Shamsu Sani Ɗahiru, kwamitin su na marayu.
To shi ma wani bawan Allah shi ma ya ce yana da marayu guda bakwai, gan na san ya ga shi ma ya ba lambar waya.
Allah ya su. To.
Haka ma muna ƙara sanar da al'umma musulmi cewa insha Allah ana sa wannan karatu da na malam a tashoshi daban-daban na yaɗa labarai, wato FM ana sa misalin ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na safe, awa guda kenan. Ina ga iyalan gidan marigayi mai sinar suka ɗauki nauyin kawo ko?
To Allah shi kanshi da rahama.
Amin. Zamfara rediyo ana sa ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na safe. AIG Alhaji Adamu Ibrahim Rondo MNI da Alhaji Umar Salihu Duku suka ɗauki nauyin kawowa.
To Allah saka musu da alkhairi.
Da sauran kafafen yaɗa labarai, na san insha Allah gobe duk za mu sanar da al'umma in
To Allah saka musu da alkhairi.
Haka.
Na'am.
Haka ma ana iya kallon mu kai tsaye a lokacin da malam ke gudanar da karatunsu a dukkanin faɗin duniya, kai tsaye ana iya kallo insha Allah. Wannan ya ce Allah gafarta malam, Allah wannan ya ce Allah gafarta malam da kuma al'ummar yankin, don Allah malam, mu al'ummar yankin Bungudu ta gabas da Ƙaura ta arewa da Birnin Magaji ta kudu, muna neman addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya yankunan mu baki ɗaya.
Muna ƙara yi masu addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Muna da damuwa ƙwarai da gaske a irin birnin Ƙauren na Moda, irin halin da ake ciki da sauran garuruwa waɗanda ake wai da waɗancan yankuna da garin Maru da sauran garuruwa ga hannan cikin garin Bungudu, abubuwan da ya gashi nan da gehen mu. Allah da ya kawo mana zaman lafiya. Waɗannan bayinka waɗanda an ka naɗa don a samar da wannan tsaro da zaman lafiya, to Allah ka taimaka masu ganin su yi aiki da gaskiya a samar da tsaron nan da zaman lafiya, ya ba su dama su yi aiki. Waɗanda abbara gurbi, to Allah ya kawar da su, in kuma Allah zai shiryar da su, ya shiryar da su.
Sai saƙonni. Yau muna 1 ga watan Ramadana, watan musulunci na 1445.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.